To jama'a, barkanmu da safiya. Alhaji Yahaya Abubakar, kar ma ka je da nisa. Ma'ana ni da na ba ma ni da na fahimci malam ba yana kan gaskiya. Ba kai da ka fahimci malam yana kan gaskiya da kuma ka fahimci yanayin wato busy na malam. Waɗanda kawai mu ɗauki waɗanda suke bad comment dangane da malam. Duk da na san akwai waɗanda kawai ƙiyayya ce. Ka san idan mutum na ƙinka, musamman mu al'ummarmu, idan mutum na ƙinka to ba zai taɓa faɗan gaskiya a kanka ba. Kawai mutum ya zo wajen ka direct yana son ganin ka, baka san shi ba, kawai sai ka saki jiki da shi a matsayinka fa, ina gaya maka ba matsayinka na malam ma ba, matsayinka na individual, kawai ga kanan akan hanya da kai da babu kai babu wanda ya sani. Balantana mutum irin Malam Aminu Daurawa, malaminmu, shugabanmu, wanda ba ma Kano ba, ba Najeriya ba, duk wata ƙasa da take jin yaren Hausa malam ya je gurin, ma'ana muryarsa ta je gurin. Mu ɗauki harkar Hizba, domin gidan Hizba ya je ba gidansa ya je ba, gidan Hizba ya je ba kuma masallaci ya je inda yake karantarwa ba. Hizba kowa ya sani hukuma ce wadda aka kafa ta domin wa'ansu al'amura da suka shafi al'umma. Ni na san Hizba ciki da banta, kuma waɗanda suke cikin Hizba sun san abin da nake faɗa gaskiya ne. A duk lokacin da zaka zo Hizba ko local government ko kuma wato board, wato jiha kenan, za a tambaye ka ne me ka zo, kuma tun da ka ƙofar shiga za ka ba da sunanka, za a baka kati na shaidar ka zo da abin da ya kawo ka, za a tura ka inda ya kamata a tura ka. Idan aka tura ka, za a tambaye ka me ka zo. Idan aka fahimci abin da ya kawo ka, direct za a tura ka department da za su yi attending ɗinka akan wannan matsala da ka zo da ita. Idan ka ga wannan matsala ta je gurin malam, to matsala ce wadda ta fi ƙarfin waɗannan kwamiti da aka ɗora. Wannan haka ne. Idan kuma ka zo ne saboda kawai kana so ka ga malam, na farko kaga ko ka je gidansa ko ka je masallaci, ba wai ka zo ofis, kuma ka zo ofis ba akan al'amuran da ya shafi ofis ba. Abin da suke yi, za su tambaye ka cewa to malam ya san da zuwanka? Idan ka ce malam bai san da zuwanka ba, za su ce to ka rubuto takarda, malam ya baka lokacin da zaka zo ka gan shi. Amma mutane suna ganin kamar wayo girman kai ne haka. Kai ka san irin abin da yake kan malam? Kai ka isa ka ɗauki abin da yake kan malam? Kai da kake complain, kai da kake complain, ba ma wai sojan ba, ku da kuke complain, kuke comment saboda rashin sanin kai, rashin sanin menene rayuwa. Akwai matakin da in ka je sai kai haƙuri, sai kai haƙuri. Ba za mu zuba ido ba, mu mun san mai san ba malam kariya ba, amma ba za kuma mu zuba ido muna kallo a zo a ci mutuncin malam ba kawai saboda wani dalili personal. Yes, mun san soyayya ce ta kawo ka, amma kai da kanka ka san cewar, kai da kanka ka san cewar wallahi wallahi baka ba hanyar da ya kamata ka ba. Kuma yanda na san ka a wannan kafa ta social media, mutum ne kai mai zafin gaske. Babu yanda za a yi Hizba ta tare ka a wannan yanayin yanda ka fito kana magana a social media a ce an raba ta lafiya. Ka je musu da izza da jin kan kai, kana ganin kamar saboda kai a TikTok kake kowa ya san ka. To TikTok da kake gani wata duniya ce. Idan kana wata local government, watakila wata local government din ba san ka ba. In kana wata jiha, watakila wata jiha ba ta san ka ba. Idan kana wata ƙasa, watakila wata ƙasa ba ta san ka ba. Duk tashanka. Kar ka ɗauka dan kana trending a social media kowa ya san ka. Watakila masu 'yan Hizbar da ka je wallahi ba san ma waye kai ba.
Ba ma shi malam ɗin ba da ba shi da lokacin sauraron irin waɗannan abubuwa. So da Allah mu ji tsoron Allah. Kada saboda wani dalili kana ƙin mutum ka ƙi ɗan gaskiya a kansa. Kullum abin da yake faruwa kenan. Yau idan shugabanninmu suka aiwatar da abu na mai kyau, ƙiyayya ta hana ka ka fito ka faɗi cewar abin nan da suka yi mai kyau ne. Haka muke tafi da rayuwarmu. Sai idan sun yi ɗan kuskure ko yaya ne zaka ga ba haka al'umma mu take. Kuma a haka muke son jagoranci ko shugabanci na gari. Malaman ba mu iya girmama su ba. Yanzu shin shi da ya kawo matsalar social media ba ga laifinsa ba, sai malam da ya zo ya kare kansa? Ai ya kawo ma matsalar, in dai shi ya san me yake, ya kawo matsalar social media sam wallahi tallahi bai aiki da hankali ba. So ba za mu zuba ido muna kallo. Mun san ba mu isa mu ba malam kariya ba. Yes, Allah shi zai ba malam kariya. Amma fa ba za mu iya zuba ido kowane shashasha ya fito ya ce zai taɓa mutuncin malam ba. Kwanakin baya an yi haka, mutane sun daina ganin girman malamai. Malaman da su suka rage mana an daina ganin girmansu. Kowane jaki da kare zai iya fitowa ya ci mutuncin malamanmu, ko kuma ku yi murna ku yi farin ciki saboda dabbanci. Allah ya sauƙi. Wannan soja, da farko mu dai muna gaya maka kayi kuskure, kayi kuskure, kuma dole ka yadda kayi kuskure, ko kana so ko baka so kayi kuskure. Ka je ka ziyarci mutum har ofis, kuma wanda shugaba ne na wannan hukuma, ba tare da ƙa'ida ba, kuma ka zo ka yi abubuwa na rashin daraja a social media, sannan ka ce a zuba maka ido, sannan ku magoya bayansa ku ce.
Har ga Allah ban so Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya yi wa wannan sojan malamin TikTok martani ba. Allah ya sani ban so ba, amma tunda malam ya riga ya yi kuma ya yi bayanu masu mahimmanci, ya zama wajibi mu yada domin mutane su fahimci cewar ga yanda ainihin al'amarin yake. A yi sauraro lafiya.
Dalilin zuwa na zo fatawa ne, ko na zo akan aure ne, ko na zo akan ina bin wani bashi ya hana ni kuɗi, ko na zo kawai in gaishe da malam ne. To duk waɗannan sai in ce, wani kuma sai in ce wannan tura shi wajen Malam Anas Madabu, harka aure ce. Wannan tura shi wajen Sheikh Malam Tukur Moriki, shi ko magana ce ta gado ko ta kaza ko ta iyali. Wannan tura shi wajen wane. Akwai malaman da na ajiye, department 30 muke da shi da shida, har da na da'awa, da na wa'azi, da na bashi, da na reno, da na kaza, da na kaza. Kowanne sai ne na ce kai shi wajen wane, wannan kai shi wajen wane, wannan kai shi wajen wane, wannan ya nuna kaza ya zo yi, to kuma dama shi ya je wajen wane, in abin ya fi ƙarfinsa ne sai ya sanar da ni. Wannan tsarin mai laifinsa? Sai ka zo ka ce kai soja ne, akwai wanda ya kamata ya da'a ya biyayya ga dokar da ya tara ana ya abuji kamar soja? Bari in gaya muku, kwamishina a police na yanzu dokta ne kuma kwamishina ne na police. Da azumi suka kira ni suka ce suna son su zo su gaishe ni. Sai na ce musu zan yi tafiya. Sai ce to malam, in an dawo za mu zo. Bayan na dawo daga Masar na tafi Turai. Bayan na dawo daga Turai suka sake bugo min waya, malam yaushe zaka ba mu lokaci? Shi OC operation shi ka shi ne ya bugo ya ce yaushe zan ba su lokaci. Na ba su lokaci. Kwamishina ya taso da zugarsa suka zo office, saboda sun san ka'ida, suka zo suka gaisa, suka gabatar da saƙon sun kawa juna addu'a da fatan alheri, aka mishi aka yi dariya. Kun ma gani dai a social media. Sai AIG wanda zone ɗin Kano da Jigawa yana ƙarƙashinsa, sai sa limamin 'yan sanda na zone 1 ya bugo min waya ce malam, AIG ya ce do Allah yana son ka bashi lokaci zai zo ya gaishe ka, kuma da wani sako da zai zo da shi, amma da Allah yana son lokaci da wuri. Ya gaya min dalili. Na ce to shikenan, yana iya zuwa rana kaza. Sai ga AIG ya taso da kansa ya zo ofis, ya zo ofis ina muka zauna.
Ce na zo ne malam in sanar maka cewa daga ranar Juma'a na gama aikin ɗan sanda kwata-kwata. Daga ranar Juma'a na gama aiki, na shekara 35 na aikin ɗan sanda. Daga Juma'a ba za a ƙara gani na da uniform ɗin ɗan sanda. Amma an zo ne in gaishe ka, in gaya maka wannan, maka fatan alheri, in nemi addu'a ka. Sannan akwai masallaci da tunda na shiga aikin ɗan sanda 92, wannan masallacin yana hannuna, sunansa masallacin Sheikh Abubakar Gumi, a unguwarmu yake Abuja. To sun nemi alfarma in kawo maka wannan takarda, don Allah in ka samu lokaci ka shiga Abuja ka je kai mana wa'azi. Yace to mun gode, kuma insha Allah duk sanda na shiga Abuja, yanzu dai ba ni ma lambar limamin masallacin, ya bani lambar limamin masallacin, na kira shi nace to ka riƙe wannan lambar, duk sanda na shigo Abuja ka kira ni ko in kira ka, zan sa ku cikin program ɗin da zan yi a Abuja. Ba shikenan ba? To ka zo an ce maka ba a ganin malam a Hizba sai ka yi bukin, sai ka je ka yi bukin, tunda ka'ida kenan. Ba wanda ya san ka, ni ban san ka ba, su ba su san ka ba, kuma ka ce musu kai soja ne, kuma ga wani ya zo mana da bindiga cikin ofis, ya za su baka ka shigo? Saboda ba ma ni wanda ya gaya min, saboda sun san ma ba za ma a yarda ya shigo ba. Kuma ba su kana ta hayaniya, kana nuna kai wani ne, to ya za su yarda ka shiga wajen, ka shiga musu ofis? Ba wanda zai yarda ka shiga. Kuma ni ba za su gaya mu don sun san ba haka ake ba, takarda ake kawo min ta visit in sa hannu, kuma shine ka'ida, inda ka tarar da ka'ida. Amma wanda ya same ni a nan, ɗin nan da kuka shigo da takarda kuka shigo nan makaranta ce. In mutum ya same ni a Daru Suna, wani ma kana tafiya zai zo ce malam baka hannu a shafa a tafa. Amma in ka zo gurin aiki dole kuma abu ka'ida aiki, abu ka'ida aiki. In ba za ka ba sai kai tafiyar ka. To ka zo kai ta hayaniya, kai ta hayaniya, ga ka'ida an gaya maka, kuma ka je ka faɗi maganganu. Wannan maganganu ni wanda suka shafe ni, wannan na bashi da Allah. Amma waɗanda suka shafi aikin da'awa, to an maka bayani ga yadda abin yake. Dalilin da yasa aka sa wannan ka'ida don mu tsare aikin ne, mu mutunta aikin ko mu yi wa aikin tsari. Da sai ka ce da mutum mai da'awa mai wa'azi baya fushi, sai ka ce to tunda ban ga malam ba, da Allah akwai wanda zan gani a bakinsa, aikin da'awa ne ya kawo ni. To za a kirawo maka wanda ya fi ka shekaru, ya fi ka ilimi, ya shekara 30 a iya sani na ba abin da yake a duniya sai aikin kiran mutane zuwa ga addinin musulunci. Kowa ya san shi kuma na faɗe shi a nan gurin. Malam Salisu na masallacin Fantiya mai farin gemun nan. Malam Salisu ko? Malam Salisu da an faɗe shi, Malam Salisu da'awa. Don ko a satin da ya kawo min cewa wani ƙauye sun musulunta, an fara musu gini, rufi ne kawai ya rage. Sannan akwai Malam Awwali Gezawa, shi ne muka sa ACG da'awa. Aikinsa kawai duk wanda ya musulunta a hannunsa muke danƙa shi. In mace ce, in namiji ne, shi zai je ya yi masa, ya kai shi kotu, ya canza suna, shi zai kai shi kotu a yi masa takarda, shi zai kai shi inda za a koya masa musulunci, shi zai kai shi inda za a ajiye shi, shi zai nemo, shi muke ba abincin da za a ba waɗanda suka musulunta. In wasu suna son su tafi wani gari, shi ake ba kuɗin da za a ba su ya kai su garinsu. Sannan akwai wani malami Bafulatani wanda sai da ƙungiyan kan, sakataren ƙungiyar kan da ciyama na ƙungiyar kan suka zo Hizba har ofishina. Ka duba Kiristoci, amma suka ce suna neman izini za mu ga malam. Aka ba su lokaci suka zo da ciyaman da sakatare. Bayan sun zo suka ce mun zo ne muna so da Allah ka ba mu lokaci mu ba wa ɗaya daga cikin 'yan hizban ka takardar girmamawa. To da duk sanda ya ga wata Kirista ta shiga wani yanayi, to in ya tsince ta yakan kirawo mu, ya ce an samu irin naku. Ko operation aka yi, muka ware musulmin, muka ware kiristan, aka ce a kirawo malami ya yi wa musulmin wa'azi, to su kuma sai a ce a kira kiristan su yi wa kiristocin wa'azi.